Qalu inna lillahi. Wannan wani irin masifa ne da kuma tashin hankali al'ummar mu na wannan zamani, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, suka ɗaura a kansu. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon wannan mata da kuke gani. An kama ta ne dai, ita ce dai take kaiwa 'yan bindiga makamai da kuma albarusai, wato har da kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, inda dai aka kama ta ta taso daga Anka tana yunƙurin kaiwa kasuwar gwamnati ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, albarusai, wadda ake kiranta da suna Shamsiya. Kun ga dai kamar yadda kuke ganin ta, kamar ba za ta taɓa aikatawa ba. Haka kuma zalika dai masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni na irin gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a jihar Kebbi da kuma jihar Sokoto gurin tura wasu tarin miyagu barzahu. Haka zalika dai a nan yankin jihar Zamfara ma dai, inda aka ƙara ɗura wasu tarin jami'an tsaro domin ƙara tabbatar da wanzar da zaman lafiya a wannan yankuna. Shi sai dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, tare kuma da kallon 'yan takaitattun bidiyon har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai muka ga sako muku cikakken bidiyon, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Don't worry yourself. We go yanzu headquarters zamu je wurin commander.
Kisa ya sunanki?
Sniper. Sniper ma kai dan iska ne. Kaga wannan ko ya wannan dan iska ne.
Just bido. I will start now.
Har mu kula mashin haka na zamu kai zuwa headquarters har da kai.
Shamsiya, daga wani gari kika fito yanzu?
Daga nan ne ga yammacin.
Ji. Kana ji?
Yammacin Gusau ya.
Kana ji? Zaka bi mu, zamu je headquarters tare da kai.
Anka? Daga Anka kika zo? Daga Anka kika zo da kayan?
Daga Anka Okay, an aike ki daga Anka.
gaba ɗaya.
Where you carry am dey go?
Daga Anka?
Ina miki magana.
Daga nan ne na je Anka.
To da ko su da kanki.
Okay, tsaya, ina zuwa. Tsaya na. Okay, daga Anka, tsaya mana. Daga Anka ne aka baki wannan?
Daga nan ne aka.
Okay, an baki anan ki kai Anka.
A'a, daga can Anka ne aka baki.
Okay, an baki a can a Anka. Ki kawo nan. Waya baki a Anka?
Ban san sunan shi ba.
Shi wani yare ne wanda ya baki?
Bahaushe ne. Bahaushe ne, ban taɓa ganin huskar shi ba, yau ɗaya na yari zuwa.
Ke ya sunanki?
Na ce Shamsiya.
Shamsiya. Kina da aure?
Yawwa.
Eh.
Eh, bro.
Ya sunan mijinki?
Ka gani ko?
Sunan
Ka ga rayuwa shi na ce maka.
A ina kike auren, zaman auren?
Eh, da.
Nan da Kwara.
See that you see am.
To yanzu nan wannan wani kika saukin san yawan su a nan?
Wallahi ban taɓa sanin yawan su ba.
Sau nawa kina irin wannan abin?
Ban ma taɓa ganin su.
Sani Bila say God don give you the vision.
Sau nawa kina irin wannan?
God don give you the vision. Mayu.
Ban taɓa ba sai
Don ce wace.
Oga Inspector.
Sa hannunki ki ɗauko mu gani. Kin san wannan yanzu yana kashe mutum ko bai kashe mutum?
Wallahi ni da an tura ni in ɗau an so kuma na san yana yi.
To daga ina aka tura ki?
Daga nan ne aka tura ni.
Aka ce ki je ki karɓo.
An ce na je in an so saƙo.
To me yasa ke kin san saƙon da aka karɓo dama?
Wallahi ban sani.
Sau nawa kina irin wannan yanzu?
Mayu, ku zo mana.
Taɓa yi ba.
Now this for this man.
Kana ga ku ga babana a ku yara ina Mustapha ne ma. Yawa Mustapha ya bare ina zuwa. Kai zan ci ubanki an ba ki magana zan ci ubanki.
Na ce ban taɓa yi ba.
Ba ki taɓa yi ba.
No, ai aiko shi wannan.
Wannan shi ne na farko ko na biyu?
Shi ne na farko.
Kin ce a sunanki?
Na ce Shamsiya.
Shamsiya.
Some people
Maso yammacin ƙasar sun sami nasarar kama wata mata ɗauke da alburusai masu ɗimbin yawa, ciki har da wasu na musamman da ake zargi za ta kai wa rikakken ɗan bindigar nan ne da ake neman ruwa a jallo, wato Bello Turji, a cikin wani ƙungurmin daji a jihar Zamfara. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, babban jami'in watsa labarai na rundunar haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Kamar yadda kuka kalla, wannan ita ce dai bidiyon matan da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar cafkewa a daidai lokacin da take yunkurin kaiwa 'yan tada kayan baya, wato tarin albarusai sama da 700 da 'yan kai. Matar da mai suna Shamsiya an samu nasarar cafke ta ne dai yayin da ta taso daga Anka da ke a jihar ta Zamfara, arewacin ƙasar ta Najeriya. Kun dai ganta dai gashi dai kamar ba za ta taɓa aikatawa ba, amma da ita ce ake haɗa baki ake azabtar da al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi ma sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan mata mai suna Shamsiya akan wannan aikin ta'addanci da take aiwatarwa al'umma? Haka kuma zalika dai dakarun sojoji da suka yi aikin samar da tsaro sun samu nasarar rage mugun iri na 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewa maso yamma. Dakarun sojin na rundunar Operation Fansan Yamma sun kashe 'yan bindiga biyu a jihar Zamfara tare da haɗin dakarun sojojin tare da haɗin gwiwar askarawan Zamfara sun kashe 'yan ta'addan da suka addabi ƙauyuka a yankin ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara.
Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Makama Zagazola, shi ne dai ya bayyana mana haka. Majiyoyin sirri sun tabbatar da cewa sojoji sun kai farmaki a ranar Talata 14 ga watan Janairun shekara ta 2025 a yankunan Sungawa, Yalwa da Rakyabu da ke yammacin Tsafe. Farmakin sojojin wani ɓangare ne na yunkurin kawar da 'yan ta'adda da suka addabi wannan yankin. Waɗannan 'yan ta'adda sun zama ƙarfen kafa wanda yake wahalar da mutanen wannan yankin. A kodayaushe suna fitowa su tilasta mutane biyan kuɗi da bayar da kayayyaki masu daraja. Wasu lokutan ma sukan kashe waɗanda suka ga dama. An bayyana cewa wannan samamen na daga cikin shirye-shiryen da dakarun sojoji suka tsara domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya ga al'ummar yankin. Wannan farmakin ya kuma biyo bayan samun rahotannin sirri daga mutanen yankin da suka nuna inda 'yan ta'addan suke ɓuya. Bayan kashe 'yan ta'addan biyu, dakarun sun yi nasarar ƙwace wasu makamai da suka hada da bindigogi da kuma tarin harsasai. Haka an kuma tabbatar da cewa wasu daga cikin sauran 'yan ta'addan sun gudu da munanan harbin raunukan sojoji a jikinsu. Ana fatan cewa wannan farmakin zai zama darasi ga sauran 'yan ta'addan da ke ɓoye a cikin dazukan Zamfara, kuma zai ƙara ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Tsafe da kewaye. Hukumomin tsaro a Najeriya suna ci gaba da ƙoƙarin ganin sun kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga da suka jima suna cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. A kazalika dai, dakarun sojojin Najeriya masu aikin samar da tsaro sun samu gagarumin nasara kan 'yan ta'adda a jihohin Kebbi da Sokoto da ke arewa maso yamma. Dakarun sojojin Najeriya na rundunar Operation Fansan Yamma sun farmaki 'yan ta'adda a jihohin Sokoto da Kebbi. Dakarun sojojin sun samu nasarar fatattakar 'yan ta'addan a hararen da suka kai musu. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Makama Zagazola, ya bayyana kan a shafinsa na Twitter wato X. Sojojin sun kai hare-haren ne a ƙananan hukumomin Ilela, Tangaza, Gudu, Binji da Silami a jihar Sokoto da Auji a Arewa, Argungu da Dandi a jihar Kebbi. A yayin farmakin, dakarun sojojin sun kashe fiye da 'yan ta'adda 20, sun lalata sansanoninsu kuma sun tilasta musu tserewa daga maɓoyarsu. Hare-haren, waɗanda aka shirya don dawo da zaman lafiya da tsaro a yankunan da abin ya shafa, sun sanya dakarun suna kutsawa cikin maɓoyar 'yan ta'adda a dazukan Tsauna, Ɓauni da Sarma. Dakarun sun shiga cikin maɓoyar miyagun, suka riƙa fatattakar 'yan ta'addan, suna lalata sansanoninsu, sannan suka kwato kayan aiki. A ƙauyen Sarma Ruga, dakarun sojoji sun kashe 'yan ta'adda 20 a gumurzun da suka yi. 'Yan ta'addan sun tsere sun bar makamai da kayayyakinsu waɗanda dakarun sojoji suka lalata daga baya. Wani babban ci gaba shine tsaftace ƙauyen Manja, wanda aka bar shi babu kowa har na tsawon shekara 4 saboda ayyukan 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Abin farin ciki, mazauna ƙauyen sun fara dawowa gidajensu, suna nuna farin ciki tare da godiya ga sojojin Najeriya da suka fatattaki 'yan ta'adda a yankin. Tada kayan baya dai sun jima ne dai suna cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da ƙara ci gaba da kai munanan hare-hare akan al'umma. Sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin nan sojojin ƙasar ta Najeriya suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an samu zaman lafiya. Sojojin sama na Najeriya sun aika wata tawaga zuwa Zamfara don fara bincike kan harin da sojoji suka kai wa al'ummar jihar bisa kuskure. Ana zargin sojojin sama na Najeriya da yin harin bama-bamai bisa kuskure wanda ya yi sanadiyar mutuwar wasu mazauna garin Tungarkara a ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar Zamfara. AIT ta rawaito cewa wata tawaga ƙarƙashin jagorancin daraktan tsare-tsare da haɗin gwiwa na sashen hulɗa tsakanin sojojin, wato Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ta jagoranci wannan ziyara. Tawagar sojojin sama ta isa jihar Zamfara don yi wa iyalan waɗanda abin ya shafa ta'aziyya da kuma gudanar da tantancewa don kaucewa sake afkuwar irin wannan matsala a nan gaba. Dakarun sojoji na ci gaba da kai harare kan 'yan ta'adda da ke addabar fararen hula a jihar Zamfara, inda suke samun nasarar kashe da dama daga cikinsu. A cikin wannan aiki ne suka kai harin bam bisa kuskure a garin Tungarkara, ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar Zamfara, inda wasu mazauna garin suka samu rauni, wasu kuma suka rasa rayukansu. Gwamna Lawan ya yaba da ziyarar ta'aziyyar da sojojin sama suka kai masa, yana mai bayyana hakan a matsayin jagoranci na gari tare da yabawa da kuma jajircewarsu wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Ya bayyana cewa idan aka kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Zamfara, za a iya magance sama da kaso 70 na matsalar ta'addanci da ta addabi Najeriya, musamman a arewa. Bayan tawagar da ta kai ziyara ga gwamnan da Kuma kwatar rundunar Operation Fansan Yamma sun wuce zuwa garuruwan da abin ya shafa. Sun isa Tungar Kara da yankin Kakidawa na ƙaramar hukumar Maradun don yi wa iyalan waɗanda abin ya shafa ta'aziyya da gudanar da bincike kan lamarin. Sai dai kuma idan aka koma fagen siyasa, inda dai jam'iyyar PDP reshen jihar Zamfara ta shaidawa gidan jarida cewa tana sane da irin ƙoƙarin da rundunar sojan Najeriya ke yi wajen dawo da zaman lafiya zuwa jihar. Kakakin jam'iyyar Halilu Andi ya ce, muna ƙara kira gare su sojoji domin ganin an ɗauki ƙwararan matakai don kare afkuwar haka nan gaba. Jam'iyyar PDP reshen jihar Zamfara tana jinjina faɗi tashin sojojin Najeriya don maido da tsaro a jihar Zamfara. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su, musamman ma dai inda a cikin wannan shekara ta 2024 sojoji suka aikata kuskuren kashe fararen hula da dama, inda mutane dai suke takaici akan cewa ga 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga can, amma kuma sai a zo ana kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Duk da dai rundunar sojan ƙasar ta Najeriya ta yi martani akan cewa kawai ba ta kashe mutanen da ba su ba su gani ba, domin aikin soji ne, kuma kowa ya san cewa sojoji aikinsu ne kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ta yaya za a ce cewa su da kashe mutanen da babu ruwansu?